Ba baturai bane kawai suke saka tirikwata masu malafa cowboy. A'a, za ka iya sakawa kai a gidanka yanzu in ka ga dama. Ba in ka ga dama kai ma ba za ka saka tirikwata ba? Sai ka saka Barcelona, rigan Barcelona ka saka, ko Chelsea, ko menene, Chelsea, sai ka saka T-shirt ɗinsu ka saka, ba ruwanka a gida. In ka ga dama kai jogging, kai jogging, kai sito, kai sport da kai da iyalinka. Wannan ba laifi bane.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Allah ya ce, a hunna libasun lakum, ai sutura ne gare ku, kuma sutura ne gare su. In kana da mata, matanka sutura ne, matanka sutura ne, kai mijinta suturanta ne, kariya ne gare ta. Wato kai kana kare ta, ita ma tana kare ka.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Yadda aka ce mata ta kyautata ma miji, haka miji aka ce shi ma ya kyautata ma mata, ya daɗaɗa mata rai.
وللرجال عليهن درجة.
Allah ya ce amma sai dai mazaje suna da wani special daraja wanda Allah ya ba su. Me?
والله عزيز حكيم.
Wanda yake wannan hikima shine Ubangiji mabuwayi, hakimin kuma mai hikima. Ya sa mutum bai sa ɗan adam ya je ya auri jaki ba. Yanzu kuna tsammani da a ce kowanne miji zai je ya auri jaka, mata ne jaka, dole ka aure ta, sai dai ka zo amma za ka sha harbi a ciki kuwa. Amma Allah sai ya sa motar matar ran ɗan adam yadda kike kaman kafa biyu, hannu biyu, ido biyu. In Allah ya ga dama yanzu ya ce duk matan da za a aura yanzu mai ido huɗu ne, ido biyu a nan goshi, ido biyu a ƙeya. Daga an yi duk mata, in ana so, Allah yana so ya canja, kafin shekara 20 duk mata sun dawo masu ido uku, masu ido huɗu. In Allah yana so ya canja, duk wanda ta mutu ba matan da za ta sake aihuwa, duk wanda za su aihu 2025 za su haifi 'ya'ya masu ido huɗu huɗu ne. Ana ɗaukawa a talabijin, a sa a Facebook, a sa a Twitter, a sa a Instagram, a watsa social media, 'yan jaridu, ana ga wata mata ta haifi yaro mai kai ido biyu huɗu, ana ta kallo abun mamaki, ana ta santi, ana yi ka ji wannan gidan an aihu, wani ta ji ta haifi 'yan tagwaye, sai ka gama labarin an daina. Kwana kaɗan kawai duk gari ya cika da masu ido huɗu, sai ka ga kawai gana ma ya je aure mai ido huɗu. Ai haka ne. Saboda haka to Allah yana so ya canja ku, ni'iman Allah ne ya aura muku matar ran, ya aura muku daidai da wadaida da ku. Don haka Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Sai ka ce me?
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات.
Sai ga mutanen sun zo da gaggawa, wato sun kasance suna aikata munanan ayyuka kafin zuwan wannan mala'iku. Daman sana'ansu ne aiki, matansu tunda an daina kula su sai su yi lesbian, maza da maza su kuma sai su yi ludu. To aikinsu kenan. Dalilin aka turo mala'iku, Abdullahi dan Abbas ya ce isna ashara, su 12 ne, au asharan, ko mala'ikun su 10, a au salasan, ko kuma su uku, ma Jibrilu, tare da su akwai Jibril, wato wanda aka zo ƙasar Sodom. Wato 50 by square meter, wannan shine adadin iya yankin mutanen, saboda duniya babu population. Ko mu Najeriya da mu Najeriya lokacin da aka yi Udoji, ana ba mu labari ma'aikata duk an ba su kuɗi, wannan ya sayi keke, wannan ya yi gida, wannan ya ƙara aure, wannan ya ƙara jari, wannan ya yi kaza. Lokacin Yakubu Gowon an ba mu, lokacin babu yawan mutane, babu population da yawa. Haka nan ko da lokacin su Shagarin nan, lokacin 'yan makaranta ana ba su milik, ana ba su milik, ana ba su, wanmu yana ba mu labari, ana ba su uniform, ana ba su milik, ana ba su gelu, ana ba su sabulun wanki, ana kula da su a makaranta, za ka gan su fes fes. Amma yanzu kai ne za ka biya kuɗi, kai za ka yi shopping, kai za ka sayi kaza, kai za ka ɗinka, saboda babu population. To lokacin babu population, ba su da yawa, don haka wajen da aka hallakar 50 by square meter ne aka hallakar. Sai me?
قال يا قوم.
Ya ce, ya ku mutane na.
هؤلاء بناتي هن أطهر لكم.
Ai mun karanta shi ɗazun.
فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي. أليس منكم رجل رشيد؟
Duk mun ji shi ɗazun.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق.
Duk mun ji shi.
وإنك لتعلم ما نريد.
Suka ce wa innaka la ta'lamu ma nurid, ai ka san mu abun da muke so, mu bi son 'ya'ya maza, ba ruwanmu da 'ya'ya mata, kuma fararen mata jajaye. Ya zaka auri mata ka Auri mata, kai ka aure ta virgin, kai disvirgin nata, sannan kuma ka barta. Yadda za ka ci tuwo ka ƙoshi ka yi sha'awa, haka ita ma in ta ci tuwo ta yi ƙoshi za ta yi sha'awa. Kuma ka barta, dole sai suna yin lesbian, sai ya zama da matan da mazan duka aka hada aka yi shelling ɗinsu.